Honorable, dama ai na kai kamar wani awa a waje ina jira.
To, Alai Mudan, dama haka dokar gidan nan take wallahi. Wani lokacin ka'ida sai mutum ya awa ɗaya kafin ya zo ya same ni. Wani lokacin kuma sai dai mutum ma ya gaji da jira ya tafi. Saboda yanayin tsaro, ba kowa za ka saki jiki kawai ka riƙa bi abin nan ba.
To, honorable, dama ba wani abu bane ka ne kudurce-kudurcen da muka ajiye tun a baya kafin mu shigo cikin wannan gwamnati.
Haka ne.
Su ne suka kawo ni.
Haka ne.
Sai na ga ya kamata karin ƙasa a gwiwa na zo na same ka.
To Alhaji, bayananka gaskiya sai kai ƙoƙari ka takaita su saboda akwai lokaci. Kai duba mun ka ga minti nawa ya kamata ya rage masa.
To.
Mintin ka 3 ne ya rage yanzu.
To dama abin da nake so in faɗa shi ne, saboda matsalolin asibitin nan namu ya riga ya lalace, ba wurin kwanciya, ba wuta, mutane suna ta mutuwa.
Alhaji, duk mutumin da ka ga ya mutu kwanansa ne ya ƙare. Ko wani rabin ne ya kashe shi. Ba kuma wai gwamnatin tarayya ba ce ko gwamnatin ta kashe shi. Ba gwamnatin tarayya ce ta kashe wanda ya rasu ba a asibiti, kwanan mutum ne ya ƙare.
Ai abin da ya sa wani rabin alkawari ne, ka san kafin mu talla kafin muka ce za mu sauke nauyin nan. Yanzu ga babbar hanyar shiga garin nan ta motoci ta ruguje, inda ka san ba a taɓa titi a garin nan ba.
To. Alai Mudan, ba fa zai taɓa yiwuwa ba kura da shan kishi, gardi da kwashe kuɗi. Mu zo mu gyara titunan nan. Manyan motoci su zo su mutsike titin nan, titi ba ya hekara. Za mu zo mu rinka gyara abin su bi gefe mana, da jakuna ake hawa ai. Kuma abin da suke ba mu rabano baya isa aljihun gwamnati ya wadatar da su. Don haka muka kau da kai muka ce duk mutumin da yake so zai ji daɗin titi ibi kwalta, ibi gargada. Saboda haka da mutane da ake tafiya ma a jakuna, a doki, mutane ya suka yi alamu da.
Dan kai daɗe, yaushe rabon duniya da ayyare tafiya akan jakuna da kake magana yanzu? Saboda Allah. Ai ya kamata a kamanta gaskiya.
Duba mun agogo, saura mintin sa nawa ne? Saura mintin ka ɗaya rak.
Yanzu wannan shine sakai da za ka yi mana? Mutuncin mu fa da darajar mu da kuɗaɗen mu muka ɗauka muka tallata ka. Dan Allah ya kaka wannan matsayin mu fita kunyan mutane. Yanzu wannan shine sakai da za ka yi mana? Ka fi zaɓa wannan layin na cin mutuncin mu da mu da al'ummar da muka sa suka zaɓe ka.
Alhaji, haka za mu yi da kai tsakani da Allah? Gori, abin da addini ya haramta shi za ka zo ka yi, ko kuka yi mun kaza ko kuka yi kaza, gori.
Yanzu honorable, me abun gori a
Ba ko kuka tilasta mun ma in fito takarar nan ba, ko kuka ce dole na fito.
To da aka samu dama ba sai a yi.
To idan har dan Allah kuka yi wannan aikin, don ku taimake ni kuka yi, bai kamata ka yi mun gori ba. Sai ku ƙyale ni a matsayin kun taimake ni na zama wani abu, in je in riƙe kaina, in dai ba don kwaɗayin wani abu ba. Sai dai in kwaɗayin wani abu ne ya sa kuka yi min haka, to he ku rubuto min a takarda nawa kuka kai, kun biya kuɗin kamfen, kun siyo min heddodi, kun ba da kuɗin mota, an yi kamfen, an yi komai, ga kuɗin ku in biya ku, sai in je in yi harkar gabana.
Shikenan, ba za a nusashe ka gaskiya ba?
Eh.
Ka sauka daga kan layi na gaskiya.
Alhaji, Ya kamata fa idan dai har ba za ka fahimci me nake nufi ba, zan iya saka jami'an tsaro su raka ka. A karta? A raka shi da Allah.
Sajan.
Wannan shine Wannan shine abin da kake so in tabbatar wa da mutane ko?
Kai, ku zo ku raka shi.
Yanzu ita ce
Tashi Alhaji. Waya muna magana, tashi.
Ku je. Ai gaba ta
Ku tabbatar kun raka shi hakan kwana.
Wato ku ne mukunshin gishiri ko?
Mu je.
Kun fi gishiri zaki.
Mu je, mu je, da Allah.
Kai dai mai gina ramin mugunta, to ka gina daidai ƙaurinka, wataƙila fa kai ka faɗa mu gargaɗe mai